Akwai faɗa, ba sa shiri, ba jituwa. Idan Mubarawa sun je wajen Kaisawa, to faɗa ya tashi. Idan Kaisawa sun zo wajen Mubarawa, nan ma faɗa ya tashi. Sannan tsakanin wato Mubar ɗin, tsakanin Rabi'a Abdu Kaisi ɗin da Madina, a nan ne garin su Mubarawan yake. Sannan ba su da wani hanya sai wannan gurin. Ina fata muna ganewa. Wato Abdu Kaisi ga mutanen Bahrain ne. Tsakaninsu da Madina akwai wata wato kabila na Mubar, kafurai ne, babu hanya kuma sai sun bi wannan hanyar ɗin. So yanzu abunda za su yi, ba za su zo wa manzon Allah ba sai cikin ashhurul hurumi, watannin da babu yaƙi a cikinsu. Shine suke ba wa annabi labari. Wa bainaka hazal hayyu min kuffari Mubar, tsakaninmu da kai akwai wani kabila ko wani wato dangi na kuffaru Mubar, kafuran Mubarawa. Famurna bi amrin faslin, wato ya Rasulallah, ka umurce mu da wani al'amari faslin, bayyananne. Ɗayan fassara kenan. Faslu yana zuwa a bayyan, wato bayyananne. Wa nufassilul ayati a cikin Qur'ani, wa nufassilul ayati ay nubayyinul ayati. To qawlin faslin, wato ka gaya mana kalma wato bayyananniya akan addini, wanda in mun samu mun tafi da ita, to mun samu addini. Ka ɗauki wannan yayi. Idan kuma za ka ɗauke shi a yadda yake a luga, faslin rababbe, wanda ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda ya raba tsakanin halal da haram. Ina fata muna ganewa. Faslin ɗin kenan. In ka ɗauki wancan ma ya wadatar, in ka ɗauki wannan yayi. Sai suka ce nukbiru bihi man wara'ana, wanda za mu ɗauka mu je mu ba wayanda ba su zo ba, wayanda muka bar su a gida, mu ba su labari ga abun da muka karɓo na addini. Wa nadkhul bihil jannata, sannan mu samu mu riƙe shi mu shiga aljanna da shi, da wannan aikin ɗin ko kuma da wannan ayyuka ɗin. Wasaluhu anil ashribati, sai suka tambayi manzon Allah game da wato kayan shaye-shaye, dangin ababe sha. Fa amarahum bi arba'in wa nahahum bi arba'in. Sai manzon Allah ya yi hikima da suka tambaye shi batun wato ababe na shaye-shaye kamar ruwa kenan. Sai manzon Allah shi kuma sai ya umurce su da ababe guda huɗu, sai ya hane su abu guda huɗu. Fa amarahum bil imani billahi wahdahu. Manzon Allah ya ce musu, to ɗaya kam abun da zan umurce ku da shi shine ku yi imani da Allah shi kaɗai. Babu wani abu da ya cancanta da bauta bisa gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Ku riƙe wannan. Sai ya sake ce musu, atadruna manil imanu billahi wahdahu? Shin kun san menene yin imani da Allah shi kaɗai? Ya tambayi su, ƙalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su ne masana. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, shahadatu an la ilaha illallahu wa anna Muhammadan rasulullahi. Ba da gaskiya, wato babu abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah. Wato annabi Muhammadu kuma annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa iqamu salati, da kuma ku kyautata sallah. Wa ita'u zakati, ku fidda zakka. Wa siyamu ramadana, ku kuma yin azumin watan Ramadan. Wato wa an tu'tu minal magnamil kumusi ko kumusa, sannan kuma ku bayar da biyar daga cikin ganima, ku kasa biyar, ku kawo wa Allah da manzon Allah kaso ɗaya, sai ku ɗauki huɗu. Amma in ka duba wa an tu'tu minal magnamil kumusa, ya cika biyar ne, ai da kam huɗu ne manzon Allah ya umurce su. Fa amarahum bi arba'in. Amma in ka irga ababen sun kai biyar. Wato shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah ɗaya, wa iqamu salati, wa ita'iz zakati, wa siyamu ramadana, huɗun kenan. Sai ya ce masu wa an tu'tu minal magnamil kumusa. Idan a can ɗin kuna musulunci, yaƙi ya kama, kun yi yaƙi, kun ci gari, kun samu ganima, to ku kasa biyar, ku ɗauki huɗu, ku tura min kashi ɗaya, shine alkumus. Muɗabaqatu baina turjumati wal hadisi. A nan aka samu inda hadisi yayi muɗabaka da turjuma. Dama ya ce babu ada'il kamsi minal imani ko ada'il kumusi minal imani. Wannan annabi ya umurce su da wayannan ababe kamar haka. Wa nahahum an arba'in, sai ya hane su daga ababe guda huɗu. Anil hantami, Manzon Allah ya hana su tulu, amfani da tulu, a sa wani abu a cikin tulu a sha, manzon Allah ya hana su. Waddubba'i, da ƙwaryaye, manzon Allah ya ce musu kar ku sa ruwa a cikin ƙwarya ku sha. Ina fata muna ganewa. Wan naqiri, da boro irin na fata wanda ake ɗinkawa sai a ɗura giya a ciki. In an ɗinka boro ɗin na fata, sai a ɗauko dibino, a ɗauko inabi, a ɗauko nono, a ɗauko zuma, sai a kawo ruwa, sai a jirkita, sai a ɗaure boron ɗin, sai a binne. Idan an binne, sai ya yi shekara ake tonawa, wato asalin giya, giya na nabizu. In ya yi shekara, in an tono shi, to ƙananan mashaya ba za su iya sha ba, sai tsofaffi. Samari in sun sha irin wancan giya sai mutuwa. To Annabi ya hana su amfani da wancan boron ɗin. Ina fata muna ganewa. Wal muzaffati, wato da ɓakaki. Kun san ɓakaki? Wato akwai wani ƙwarya amma ba na yaɗo ba ne, na itace ne, itace yake haifan ƙwaryan. Za ka same shi da tauri haka. To manzo Allah ya ce shi ma an hane ku shi, kar ku yi amfani da wannan irin ƙwaryan. Kaga ƙwarya akwai na yaɗo, akwai kuma na itace. Yawwa, to manzo Allah ya hana su. To wannan na ƙwarya na yaɗo, shi yana nan a ɗanyen shi ake amfani da shi, wancan kuma sai ya bushe. Wal muzaffati, a wani guri, muzaffatin kuma ƙwarya ne na yaɗo, amma sai ya bushe, sai a fenta shi da wani mai, sai ya zama yana da kala, a ƙawata shi hakan nan. Wancan kuma ya ƙawata, waɗanda za su sha giya a cikin wannan ƙwarya sai masu daraja, sai manya. In sun zo an sa giya ciki za a ba wa wane ne, wato mai mutunci. Sai manzo Allah ya hana su waɗannan ababe guda huɗu. Mun san abun da ya sa? Dalilin manzon Allah yana so ya hana su shan giya, sabida lokacin da suka zo ɗin, kabar ma sun yi imani suna musulunci, amma sun yi guzuri da giya. Manzon Allah ya ce musu kai tsaye ku bar shan giyan nan, ba zai yiwu ba. Ai ba ta yiwuwa ka fatali abu a hannun mutum lokaci ɗaya ka hana shi, ba ku samu saɓani ba, kaga ba zai ba. To yanzu kan bai ce musu kar ku sha giya ba, sai ya ce musu na hane ku da tuluna, na hane ku da ƙwaryaye, na hane ku da boruna wanda kuke sa giya a ciki. Dama a rataye da kowa yana rataye da giyarsa. Ina fata muna ganewa. To an hane ku daga maɓaki, shi ma kar ku yi amfani da shi. Kai, wal muzaffati wal muqayyari, da wanda aka shafa mishi man ƙar, an ƙawata shi, shi ma kar ku yi amfani da shi. Sai suka kalli juna, sai ɗaya ya zo ya ce, "Kai, gara mu yi shawara a waje." Sai suka ja, sai suka fita waje, suka ce, "Fa yanzu fa abun da ake nufi, an hane mu da giya, mu je mu koma mu cewa manzon Allah batun giyan nan kai ya mana sauƙi mu ci gaba da sha." Sai suka dawo, "Manzon Allah, yanzu ya za a yi batun mashayan nan kam, ya za a yi?" Manzon Allah ya ce, wato kar ku yi amfani da dubba'u wal hantamu wan naqiru wal muzaffatu. Har yanzu. Sai Abdu Kaisi ya kalli ɗaya ya ce, "Mu je waje." Sai suka je suka yi shawara, ya za a yi? Giya fa an hane mu daga giya. Manzon Allah, yanzu babu yadda za a yi mu ɗan samu mu yi amfani da giya? Manzon Allah ya ce, "Na hane ku anil hantami wad dubba'i wan naqiri wal muzaffati." Har yanzu. Ina fata muna ganewa. Bayan sun sallami manzon Allah sun fita garin Madina za su koma, ɗaya ya ce, "Kai, Abdu Kaisi, ina ga da yake kai ne shugaba, ka je ka samu manzon Allah maganan giyan nan dai." Sai aka sake tura shi. Wato wanda suka saba da wannan giyan ba sa iya bari a garaje. Domin akwai wani mashayi ya ce idan mutum ya saba da giya, a kan ya nemi giya ya rasa, gara ya nemi abinci sama da ƙasa da ruwan sha mai haske ya rasa, ya fi masa. Zanzan ta zama katutu. Shi Abdu Kaisi ya sake komawa wajen manzon Allah ya ce, "Ya Rasulallah, kam fi bayanil kamri, yaya batun giya?" Manzon Allah ya ce, "Haram." Shi kenan magana ya ƙare. Kaga manzon Allah yanzu da ya zo shi kaɗai Abdu Kaisi ɗin, manzon Allah ya masa dalla-dalla. Daka ya ce ya hane su ani dubba'i wal hantami wan naqiri wal muzaffati. To da ya dawo shi kaɗai, manzon Allah ya batun giya? Manzon Allah ce haram. Yanzu kan ya haramta. Sai suka fita bayan Madina, kowa ya juye giyansa ya wuce. Kowa ya zubar da giyan ɗin. Wato sun zo bayan Fathu Makka ne. Kaga bayan Fathu Makka ne giya ta haramta gaba ɗaya. Amma kafin a yi Fathu Makka giya ana sha. Ayoyi da suka haramta giya lokacin ba an haramta shi gaba ɗaya ba. Yas'alunaka anil kamri wal maisir ko?
Qul fihima ismun kabir wa manafi'u linnasi ko, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ɗaya kenan. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata hatta ta'lamu ma taquluna. Wannan ma bata haramta ba. To harshen wannan sura na Ma'ida ko ayan take? Ehe, ayan sai alarammomi. Ni kam na yi nawa. Allah ya sa mu dace. Ya ce wa rubbama qala al-muqayyari, wato yana yiwuwa manzon Allah ya ce musu wal muqayyari, da wanda aka shafa masa man ƙar na ado. Wa qala, sai manzon Allah ya ce ihfazuhunna, ku kiyaye waɗannan, wa akhbiru bihinna man wara'akum, kuma in kun koma ku ba wa mutanenku labarin waɗannan abubuwa ɗin. Imam Bukhari ya ce babu ma ja'a innal a'malu binniyati. Babi yana karantarwa innamal a'malu, kusan ayyuka suna karɓuwa ne binniyati, da kyan niyya. Wannan ya yi takraru, Bukhari ya yi takrari. Wato ya halatta a cikin littafinsa ya zo ya kawo hadisi a can gaba kuma ya sake kawowa, wato don ya yi mukarrara na wannan hadisi. Amma idan ka duba hadisan, duk inda ya takrar zai ɗauko wani abun da baya a wani hadisi na baya sai ya kawo domin bukatarsa. Ya ce innamal a'malu binniyati ko binniyati. Idan ka ce binniyati, anniya ɗaya. Idan ka ce binniyati da kuma anniyoyi, duk abun da za ka yi, ka yi ta anniya a kai. Wal hisbati, da neman falala. Wa likulli imri'in ma nawa, da kuma ya kasancewa duk mutum abun da ya aikata da aniyarsa. Fadakala fihi imanu, wato wannan yana cikin imani. Sannan kuma wal wudu'u, shi ma yana cikin imani. Was salatu, da sallah, was zakatu, da zakka, wal hajju, da hajji, was saumu, da azumi, wal ahkam, da hukunce-hukunce, duka yana cikin imani. Ina fata muna ganewa. Wato abun da ake nufi a nan, kyan niyya akan aiki mai kyau yana ɗaya daga cikin nau'ikan imani. Sannan kuma idan har kana so ka yi ihtisabi, ma'ana ka nemi falala akan wani abu a wajen Ubangiji, ka yi niyya, ka ƙulla niyya. Sannan kuma in za ka yi alwala, ka yi niyyan alwalanka. In za ka yi sallah, was salatu, sallah ma ka yi aniyan sallah. Was zakatu, zakka in za ka fitar, ka yi niyya za ka fitar da zakka. Wal hajju, haji in za ka yi, ka yi aniya za ka yi hajjinka. Was saumu, haka ma azumi in za ka yi, dole sai ka ƙulla niyya. Wal ahkamu, da sauran hukunce-hukunce duka sai ka yi aniya. Ina fatan mun gane. Wa qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Isra'i aya ta 84. Allah ya ce, "Qul kullun ya'mal ala shakilatihi," wato kowannenku ya yi aiki akan hanyarsa, ma'ana akan imaninsa. Ala shakilatihi ai ala imanihi. Kowannenku ya yi aiki akan imaninsa, ma'ana kar ka yadda ka yi aikin da baka da imanin aikin ɗin, baka yi ikhlasi ba, baka yi tasdiki ba, baka yi yaƙini ba, belle ma har ka zo ka samu isbati. Dama ababe guda huɗu ake so ka tara su a guri ɗaya lokacin da za ka yi ibada. Wato ikhlasun niyya, wa ihbarun niyyati, wa tasdiqun niyyati, wa isbatu ala niyyati. Wannan ababe guda huɗu dole ka same su lokacin da za ka aikata wani abu na ibada, saboda Allah ya karɓi abun ya saka maka. Ai ala niyyatihi, akan aniyarsa, shine ala shakilatihi. Sai manzo Allah ya ce, nafaqatur rajuli, ciyarwa na mutum magidanci, ala ahlihi, akan iyalansa, yahtasibuha, kuma yana neman falala da wannan ciyarwa da wannan abincin, sadaqatun. Manzo Allah ya ce sadaka ce. Ka yi awo na masara ko shinkafa ko wani abu, kai ko alayyaho ka saya a kasuwa ka kai wa gidanka, ka yi niyya, Allah zai saka maka, alayyahon zai zama sadaka, wannan miyan zai zama sadaka. Abincin da za ka auna ka kawo gida a ci, ka yi niyya, Allah wannan na yi shi ina neman lada, sai ka kawo gida a dafa a ci kuma a saka muku, a ba ku lada a kai. Shi yasa malamai suka ce idan kana da gida, in kana da abinci a cikin buhu, ka ɗauki kwano ka yi ta mudu, kana awo gidan nan mudu 5 5 suke ci, sai ka ɗebi mudu 5 ka ba su. Kar ka ce su ɗauki wani abu su ɗiba kawai ba a auna ba. A auna mudu mudu har ya kai mudu 5.
Wato in kai awon ɗin, kowane mudu za a irga ƙwayoyi nawa ne a cikin wannan mudun ɗin. Idan mudunka ya ɗauki ƙwayoyi kamar 50,000, to za a baka kowane ƙwaya ɗaya sadaka kamilalliya. Kaga kana da sadaka 50,000 kenan a mudu ɗaya. In mudu biyu ne, sadaka 100,000. In mudu biyar ne, har zuwa, amma kar ka bari a ɗeba ba a san kima ba. Ina fata muna ganewa. Ba wai don ka yi bincike yaya suke ci ba fa. A'a, ihtisaban ne, kai kana neman falala ne. Allah ya saka ma kuma ka samu ladan sadaka. Ina fata muna ganewa. Wa qala, sai manzo Allah ya kuma cewa, walakin jihadu wan niyyatu. Sai dai jihadi wan niyyatu, jihadi da anniya. Wato jihadi, asalin jihadi ka yanzu ya riga da ya wuce. Ina fata muna ganewa. Wato babu jihadi bayan an yi fathi Makka. Daga yau manzo Allah ya ce an yi fathu Makka, babu sauran batun jihadi. Idan ka afka mutane wai za ka yi jihadi, to ba jihadi kai ba, ka yi ta'addanci ne, ka kashe rai a banza. Ina fata mun gane. Sai ce walakin jihadu, sai dai jihadi shi ka yanzu babu shi, an zare shi a cikin tsarin addini. Da yana nan da an kawo shi a wajen da aka kawo sallah, aka kawo azumi, aka kawo zakka, aka kawo haji, da sai a kawo jihadi, amma jihadi yanzu ya riga da ya wuce. Sai dai muka ce jihadun nafsi, ka yi jihadi da ranka, ka hana ranka abun da take so wanda ba daidai ba, ka ɗaure ta akan abun da ba ta so wanda yake daidai kuma addini. Wannan shine jihadi. Wan niyyatu, da kuma yin anniya akan kowane al'amari. Abun da ake nufi, akwai wanda suke cewa idan ka yi alwala a gidanka, ka fito daga gida, ka nufi masallaci, ka zo ka shiga masallaci, to ko ba ka yi anniyan sallan ba, ka riga da ka yi anniya. Wannan ba daidai ba ne. Ya ce walakin jihadu wan niyyatu, wato niyya kam tabbatacce ne. Lokacin da za ka yi tsarki, ka yi niyya. Lokacin da za ka yi alwala, ka yi niyya. Lokacin da ka zo sallah, ka yi niyya. Ba inda aka yafe maka niyya ko ɗaya. Ina fata muna ganewa. Imam Bukhari ya ce, haddasana Abdullahi ibn Maslamata, Maslamata ibn Qa'nabin al-Qa'nabi. Qala akhbarana Malikun, Shaykhul Islami, Hujjatul Umma, Imamu Darul Hijra, Malik ibn Anas al-Asbahi al-Madani. An Yahya ibn Sa'id al-Ansari, an Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi al-Yamani, an Alqamata ibn Waqqas al-Laysi, an Umara. Daga Umar ɗan Khaɗɗabi, Allah shi ƙara masa yadda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al'amalu binniyati. Ina fata mun kula da wannan guri. Al'amalu binniyati. A can kuma menene? A na farko innamal a'malu. A nan kuma ya ce al'amalu. Al'amalu dukan ayyuka, binniyati, ana karɓansu bisa kyan niyyansu. Wa likulli imri'in ma nawa, kuma duk ɗaya daga cikinmu kowa za a ɗauki aikinsa a karɓa kwatankwacin hasken niyyansa ko kyan niyyansa. Idan kuma an ki karɓan aiki, ma'ana anniyan aikin ne bai yi kyau ba. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, wannan babu shi a hadisi na baya. Duk wadda hijirarsa ta kasance ta Allah ce da manzon Allah, to fa hijratu ilallahi wa rasulihi, anniyan hijirarsa na Allah ne da manzon Allah. Wa man kanat hijratu li dunya yusibuha, duk wanda hijirarsa don duniya ne ya yota,